Masu kallon Standard Voice Television, barkamu da wannan lokaci. Tare da mu yau akwai manyan baki waɗanda za mu tattauna akan wani jawabi da gwamna ya yi a jiya Talata akan matsayin tsaro a jihar mu ta Zamfara. Kafin mu je ga wannan mataki, za mu fara gabatar da manyan bakin, kuma zan ce kowa gabatar da kanshi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Idris Gusau, Director General na hulɗa da kafafen yada labarai, sadarwa da wayar da kan al'umma a ofishin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Sufurtanda na 'yan sanda Muhammad Shehu, a jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara.
Assalamu alaikum, sunana mukaddashin sufurtanda Aminu Ismail Maru, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro mai ba da kariya ga farin kaya da aka fi sani da suna Civil Defense.
To alhamdulillah, jama'a, mun dai jidda kowa ya gabatar da kansa. Saboda kamar yadda muka yi shimfiɗa a farko cewa jiya ne gwamnan jihar Zamfara ya kaddamar da ko kuma ya bayar da wani jawabi ga jama'ar jiha akan halin da ake ciki na tsaro. Sannan kuma ya yi bayanai da yawa da dama wanda ya kamata a ɗauka, wanda gwamnati take da shirin ɗauka. To akan wannan ne za mu tattauna a kai tsakanin su wannan jami'an tsaro kuma da abokin aikinmu. To kafin mu je nesa, zan fara da kai DG. Zan fara da shi wannan shin jawabi da aka yi, me ake nufi da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so lokacin da ya so, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa da talauta, wanda ya muna ni'imar rayuwa da lafiya har muka zo gidan wannan talabijin mai albarka na Standard Voice domin halartar wannan shirin. Kamar yadda ka riga ka yi gabatarwa tun da farko, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya gabatar da jawabi jiya ga al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya bisa ga abin da ya shafi sha'anin tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Cikin jawaban da mai girma gwamna ya yi, kamar yadda ka sani, a kwanakin baya 26 ga watan Fabrairu na wannan shekara an samu wani iftila'i na tashin hankali na kwashe wasu ɗalibai da aka yi a makarantar sakandare ta 'yan mata da ke Jangebe a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, wanda wayannan ɗaliban su kimanin 279 'yan bindiga suka zo suka yi awon gaba da su, wanda wannan abu ya jawo tashin hankali a ƙasa da jiha da ma duniya baki ɗaya, wanda wannan shine sanadiyar mai girma gwamna ya ga dacewa bayan an karɓo wayannan yaran ya zo ya yi ma al'ummar jiha jawabai da kuma ɗaukar wasu sababbin matakai na ganin yadda wannan matsala ta tsaro za ta taƙaita da kuma ba da al'umma kariya ga dukiyoyinsu da kuma rayukansu gaba. So wannan jawabi da ya yi jiya ya ƙunshi abubuwa da dama. A cikin jawabinsa, abu na farko da ya ba da muhimmanci gare shi shine na 'yan ta'adda wayanda suka ƙi yadda da tsarin gwamnatinsa na cewa duk wanda ke da makami ga hannunsa ya zo baiwa gwamnati domin ya zo ya shiga a zauna da shi, a zauna lafiya, a daina kashe al'umma. So ya yi kira gare su da kuma ba su wa'adi na wata 2 na duk wani wanda ke riƙe da makami a daji ko a ina ne ya dawo ya hannunta wannan makami kafin wa'adin wata 2, domin idan ba su hannunta ba to gwamnati za ta ɗauki matakai na irin yadda suke yi za a yi masu. Sannan kuma ya yi jawabi na nuna gudunmuwar da ya samu daga ɓangaren shugaban ƙasa, domin da wannan abu ya faru ya yi ziyarar aiki ta kwana 4 a Abuja, inda ya je ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sannan ya tuntuɓi manyan hafsoshin soja na ƙasar baki ɗaya da kuma shugaban 'yan sanda da shugaban farin kaya da shugaban SSS, duka ya samu ganawa da su domin jin nasu shawarwari da kuma duba ɓangaren da za a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro A jihar Zamfara, inda shugaban ƙasa nan take ya ba da damar a turo jami'an soja a wannan jiha har guda 6,000 domin ganin yadda za a kai ƙarshen wannan matsala a wannan jiha tamu ta Zamfara. Sannan kuma daga bisani mai girma gwamna ya yi kira ga al'umma na jihar Zamfara, musamman 'yan jarida, na nuna takaici ga yadda wasu ke ƙoƙarin yaɗa labaran ƙarya da kuma cin zarafi, musamman kuma wasu 'yan siyasa suka yi amfani da wasu yara suna kafafen sada zumunta na yanar gizo har suna buɗe shafuka da sunayen wasu kafafen yada labarai na ƙarya. Za ka zo ga wani sun BBC kala daban-daban, an zo an yi waɗansu kafafen yada labarai daban domin cin zarafi da kuma yada ƙaryayyaki, wanda wannan ba daidai ba ne. Ya yi kira gare su ya ce to a daina, idan ba haka ba wanda duk aka kama a yanzu ya ba jami'an tsaro dama duk wanda ya yaɗa labarin ƙarya, abin da ake cewa fake news, su kama shi, ya gaya musu inda ya samo labarin. Idan kuma bai ga kasa, to a hukunta shi, a kai shi domin ya zama darasi ga sauran wanda ke tunanin su yi. Sannan kuma ya ba da umarnin cewa gwamnati ta kafa dokar cewa ba a yadda mai mashin ya ɗauki mutum fiye da ɗaya ba, wanda duk inda aka ga mutum uku a kama shi. Sannan kuma ya kafa dokar cewa ba a yadda a riƙa tafiya da gungu ba da convoy na babura. Babu doka ce yanzu a Zamfara baka jera babura da yawa kai tafiya da su kamar za ka yi rally ko wani abu, domin mafi yawancin 'yan ta'addan sukan shiga ne da yawan babura da mito. Idan an gansu, mataki kawai shine umarnin da shugaban ƙasa ya bayar. Sannan mai girma gwamna cikin jawabinsa ya ƙara jaddada dokar da shugaban ƙasa ya saka na cewa duk wanda aka kama da bindiga babu lasins na dokar ƙasa, ba a bashi ba, kowaye ne, a mashi irin aiki na abin da ita bindiga ke yi.
Wato bari da wato aka kama shi ko aka gan shi ɗauke da ita wannan bindiga?
Ai an gan shi an kama shi kenan.
To.
Shine ya ce an gan shi, kamar da shugaban ƙasa ce duk wanda aka gani
yawa da bindiga.
Da bindiga, to a mashi aikin da bindigan ke yi.
To shi
Su jami'an tsaro su mashi aikin da bindigan ke yi.
Su kuma sun san abin da yake
Sun san abin da ita bindigar ke yi. So kaga wayannan bayanai ne wayanda mai girma gwamna ya yi da kuma nuna nasarorin da aka samu na ɓangaren tsarin sa na sulhu, na makaman da aka karɓa, da kuma hanyoyin da aka buɗe da kasuwanni da wasu abubuwa. Sannan ya kira ga al'ummar jihar Zamfara na cewa a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya, musamman wajen ya fahimci cewa yanzu ayyukan masu ba da asiri, wato informer, masu bayanai, masu ba da bayanai ga su wayannan 'yan ta'adda suna ƙara yawaita a cikin al'umma, wanda yake kira ga al'umma a ba da haɗin kai da kuma ganin cewa an tabbata an ba da rahoto duk wani wanda ake zargi zuwa ga jami'an tsaro.
masu ba da bayanai
Sannan ya yi kira ga cewa baya ga wayannan kuma, idan al'umma suka fahimci akwai damuwa, to su gaggauta kai bayanai domin gwamnati ta ɗauki mataki. Sannan ya ba da marching order. Me ake ce marching order, Muhammad Shehu, da
To ya ba da kamar doka ko wani
yawa zuwa ga manyan sarakunanmu, wato emiyoyi.
daga Na'am, sarakuna.
Da kuma Kuma hakimai.
da dagatai kila da sauransu. Da ubannin ƙasa da na'am.
Da kuma shugabannin ƙananan hukumomi cewa kowa ya koma masarautarsa da ƙaramar hukumar mulkinsa da ƙauyensa da ya zauna.
Ya zauna a cikin garin.
Ya zauna, domin daga yanzu a riƙa ba gwamnati rahoton abin da ke faruwa a kullum na kowace mazaɓa zuwa inda uban ƙasa yake, zuwa ƙaramar hukumar mulki, zuwa jiha. Kullum za a wayannan sai sun rubuta wayannan rahotanni na abin da ya faru, domin kaucewa samun labaran ƙarya da kuma tabbatar da cewa abin da ake yi lalle gaskiya ne, domin idan suna wurin to za su sani kafin abu ya faru, suna iya ba da bayanan da za su sa a kama a hana wayannan abubuwa.
rahotanni Haka ne.
So wayannan kaɗan daga cikin jawaban da mai girma gwamna ya yi ne a wannan wuri.
To madalla. To duk da kai mana wannan cikakken bayani wanda ba cikakken zai ya ɗauki lokuta ko kuma mintoci da dama kana bayani, duk dai dan mutane su fahimta. To abin nufi a nan kuma, shin an yi wannan bayani, shin me manufar yin wannan bayani?
Abin da ke manufar yin wannan bayani shine, na farko, al'umma su san meye matakan da gwamnati ke ɗauka.
Na biyu, a nemi goyon bayan al'umma, domin shi harkar tsaro harka ce ta kowa da kowa, ba harkar gwamnati ba ce kadai, ba kuma jami'an tsaro. Al'umma ma suna da gudunmuwar da suke iya bayarwa na ganin nasarar an samu nasarar tsaro, domin shi idan matsalar tsaro ta zo, ba ruwanta da wanda ke tsaron da wanda baya tsaron. To amma idan al'umma suka fahimci wannan, suka ba da tasu gudunmuwa nan take, suka ga wani abu, sun ga mutum ya wuce anguwa ba san shi ba, suka ga ya wuce da abu mai ban tsoro ko wani abu, sai suka sanar, sai jami'an tsaro suka zo suka kama, ya ga ai bindiga ce ko wani abu, kaga an ba da gudunmuwa cikakka.
Sosai.
So abin da mai girma gwamna ke so kenan, shine makasudin wannan jawabi. Sannan na uku, a kwantarwa da al'umma hankalinsu bisa gudunmuwar da shugaban ƙasa ya kawo, domin soja 6,000 ba ƙaramin soja ba ne. So wa'annan su ne makasudin yin wannan jawabi da mai girma gwamna ya yi. Sannan kuma ya nuna irin ƙwazo da jami'an tsaro ke yi. Sannan shi shugaba ne wanda ya yarda da shawarwari, ya buɗe hanyoyi na inda za a zo a yi shawarwari, a bada abubuwa masu muhimmanci, domin jawabin ba jawabi bane nashi shi kadai, jawabi ne na al'ummar jihar Zamfara domin gane me aka yi da inda ake. Kuma ya alƙawalin cewa duk sanda aka samu wani abu na ci gaba ko na matsala, zai zo sanar da al'umma domin al'umma su ba da gudunmuwa. Idan da masu shawara su ba da shawara, idan kuma masu kawo gudunmuwa su kawo gudunmuwa. Wannan shine makasudi.
To alhamdulillah. To ban dai baka ba yanzu zan nasu su ma zan dawo gare su, amma kai zan ci gaba da tambaya ka tuma wani tabbaci za a ba 'yan jiha ko kuma al'umma cewa lalle za a zartar da wannan abubuwan da ake faɗa?
Ai tabbaci shine zuwan da shi gwamna ya yi ya sa jiya shugabannin tsaro, hafsoshin soja na ƙasa gaba ɗaya suka zo jiya a Gusau, domin ya je ga shugaban ƙasa ga matsaloli fa, akwai bayanan sirri da aka samu nan da aka sace ɗaliban Jangebe, wanda ba a wannan da shi matsayin shi na shugaba zai fito ya faɗa. To amma wane wanda ke shugaban hafsan soja na ƙasa baki ɗaya, commander in chief na kowane tsaro, shugaban ƙasa, kuma shi ke da haƙƙi a sanar da shi. To shi ne je same shi ya gaya mashi bayanan da yake ɗauke da su da abubuwa wanda shi ya kamata a gaya ma domin ɗaukan matakai na ɓoye wanda za su kawo ƙarshen wayannan matsaloli.
Alhamdulillah. To PPRO, zan dawo gare ka. Tunda ana magana ce ta harkar tsaro, kuma ku ne gaba gaba akan wannan harka, da ku da sojoji da kuma 'yan civil defense. To yanzu wani mataki gwajin ko za ku iya ɗauka? Kamar misali da aka ce an hana mutane masu hawan babura uku uku, kuma za ka ta ganin suna yawo a cikin gari. Me ne mataki, wani mataki kuka ne ya ɗauka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda jama'a suka sani, rundunar 'yan sanda mu ne ainihi kan gaba a ɓangare na samar da tsaro na cikin gida da ake ce ma internal security. Mu ne tsarin mulki na ƙasa ya azama wannan nauyi. Sauran duk abubuwan, sauran duk ayyukan jami'an tsaro kamar taimako ne zuwa ga rundunar 'yan sanda, amma wannan haƙƙi na protection na rayuka da dukiyoyi, tabbatar da an bi doka da oda, tabbatar da an kama masu aikata laifuffuka, ainihi shine ayyukan da tsarin mulki ya azama rundunar 'yan sanda. Kamar yadda aka sani, wannan jawabin na mai daraja gwamnan jihar Zamfara jawabi ne wanda ya ƙunshi dokoki na gwamnati, waɗanda kuma gwamnati ta faɗi cewa ga doka kaza, ga doka kaza. To haƙƙi ne da nauyi na rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa an ainihi bi wannan doka sau da ƙafa, an ainihi tilastawa mutane sun bi waɗannan dokoki na gwamnati. So a jihar Zamfara, rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro suna gudanar da ayyuka babu dare babu rana wajen ganin cewa wannan jiha tamu ta Zamfara ta ci gaba da samun zaman lafiya dawwamamme, domin ko ba komai sai da zaman lafiya za a samu ci gaba, ci gaba na tattalin arziki, ci gaba na zamantakewa, ci gaba na ibada da dai duk sauran wani ci gaba da ake tunani. Dole sai da zaman lafiya. So alhamdulillahi, duk da irin wannan ƙoƙarin da muke yi da kuma gwamnati take yi, Akwai waɗanda su tunaninsu ba shine a zauna lafiyan ba, waɗanda su ne muke ce ma recalcitrant criminals, waɗanda ana naɗi su kuma suna
suna walwalewa. Na'am.
So rundunar 'yan sanda ba zaune take ba, ta tashi tsaye da kafafun daga ganin cewa doka da oda dole ne a bi su, domin in babu doka babu oda, maganar zaman lafiya babu shi. So mu kuma saboda a tabbatar da cewa wannan zaman lafiyan ya samu a jihar Zamfara, so dole ne mu tabbatar da cewa dokoki an bi su so da kafa. Akwai bayani kamar na masu ba da bayanai na ƙanzon kurege, wanda waɗannan bayanan tabbas mun ci gaba da kwanan baya ma mun samu irin waɗannan bayanan, kaga an fito ana ta yaɗa batutuwa, labarurruka akan Zamfara, wanda kuma ƙarya ne. So kuma waɗannan labaran da ake ta yaɗawa suna shafuwa ci gaban zaman lafiya a wannan jiha ta Zamfara, suna sa mutanen da ke zaune a cikin wannan jiha cikin ɗarɗar, kuma suna hana al'ummomin da ba su wannan jiha amma suna da niyyar su zo wannan jiha wajen gudanar da waɗansu ayyuka ko kuma harkar kasuwanci su ji tsoro su kasa zuwa. So kaga waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke jawo ma wannan jiha ci gaba, ci baya.
Ci baya, na'am.
So akan wannan dalili mu ma mun tashi tsaye, inda duk muka ga irin waɗannan labaran na ƙarya, mu ma mu fitar da namu labarai waɗanda suke ƙaryata ainihi waɗannan labaran da suke fitowa, kuma mu faɗa ma mutane gaskiya abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara. Wanda misali akwai jiya ma wani bidiyo da yake ta yaɗuwa, wanda an kira ni daga wurare daban-daban, ba ma cikin jihar Zamfara ba, cewa akwai wani bidiyo da aka gani ana cewa an kai hari a wata caji ofis ta 'yan sanda
a cikin wannan jiha. Ba shakka na gani.
Kuma an kashe 'yan sanda. To kaga wannan ƙarya ne. Don waɗanda suka kira ni ce, don wanda ma ya kira ni ce, yaushe aka yi wanga hari? Ya ce, ka baya yaushe baka da labari?
Kai ma
Ya ce, to wallahi ban sani ba.
Kai ma kenan.
Eh, shine nace to, ya ce to bari in turo ma bidiyon. Ko da ya turo bidiyon, sai na gani bidiyo ne wanda ma na daɗe da gani, sannan kuma fim ma ne, irin fim ɗin nan da ake yi Eh, na Hausa, wanda adda alaka da harkar tsaro.
Ka gani? na Hausa. Na ji.
A zo to shi ma ne.
Shi ne ya gani.
Eh, to wai shine aka alakanta da cewa ya faru a jihar Zamfara kuma an kashe 'yan sanda.
'Yan sanda.
So kaga duk wanda ya ga wannan bidiyo yake da niyyar ya taho Zamfara, zai zo?
Zai tsorata. A'a, babu.
Kaga ba zai zo ba.
Gaskiya.
Duk wanda ya ga wannan bidiyo, ko da a zaune yake a cikin jihar Zamfara, a hankalin shi zai kwanta?
A ina.
Kaga hankalin shi ba zai kwanta ba. So amma rundunar 'yan sanda tana nan ta ɗauki wani mataki ta hanyar farauta irin waɗannan masu yaɗa irin waɗannan labarai.
Labarai.
Mataki ne na sirri wanda ba za mu faɗi abubuwan da za a yi ba.
Haka ne.
Amma dai an ɗauki wannan matakan, kuma ana monitoring, bibiyar masu yaɗa irin waɗannan labaran na ƙanzon kurege. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu yi faredin nasu ga ainihi 'yan jarida, mu tona asirinsu, mu ce waɗannan su ne ke ɓata sunan jihar Zamfara, suna ƙara kawo tashin hankali ta hanyar yaɗa labaran da ba na gaskiya ba a jihar Zamfara. Kuma muna kira ga 'yan jarida, irin waɗannan labaran, duk da yake 'yan jarida suna ƙoƙari wajen ganin cewa in akwai wani abu mai kama da wannan sun kira mu sun tantance. So amma dai akwai waɗanda ba zaune suke a wannan jiha ba, wanda kawai za su ga abu kuma su je su rubuta. So amma dai muna kira ga dukkanin 'yan jarida gaba ɗaya da irin waɗannan labaran su dinga fita batun su har sai in sun nemi a tabbaci daga bakin mu cewa eh, lalle wannan abun ya faru ko kuma bai faru ba.
To alhamdulillah.
Lokaci ne na
To alhamdulillah, zan dan dakatar da mu wannan, za mu dawo, a za mu ci gaba.
Minti ɗaya.
To bismillah.
Lokaci ne da baka isa ka ɓoye bayani ba.
Haka ne.
In abu ya faru, ko ka ɓoye ko ba ka ɓoye ba, zai fita. So mu ba ɓoyewa muke ba, kuma ba shirye muke mu ɓoye abin da ya faru ba. Amma dai muna son in abu ya faru a bari mu mu yi bayani, mu ba da ainihi bayanai ya abun nan ya faru, wani hali ake ciki, wani irin mataki jami'an tsaro suke ɗauka ko kuma suka ɗauka. So kaga wannan zai sa mutane su fahimci yanayin da ake ciki, Wannan zai sa mutane hankalinsu ya kwanta cewa lalle ana ɗaukar matakai na ganin cewa an yi maganin waɗannan abubuwan.
To alhamdulillah, sai dai haƙuri za ka yi, sai mun dawo sai mu ci gaba, saboda muna so mu je hutun rabin lokaci ne. So masu kallon mu, kamar da kuka saurara dai, kun ji ana tattauna ne akan jawabi da mai girma gwamna ya yi a jiya, to jiya Talata kenan, akan matsayin harkar tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, to idan mun dawo za mu dasa daga inda muka tsaya.
It is pertinent for me to address you once again on the state of security of our dear state. As you may recall, it was early morning at about 1 a.m. on Friday, 26th of February 2021, when a group of bandits attacked Government Girls Junior Secondary School Jangebe in Talata Mafara Local Government Area of the state and abducted 279 school girls. This sad episode shook the people of the Zamfara State, our fellow Nigerians, and the entire world. It again brought to the global attention the type of security challenges our state and many others in the north were battling with, and brought to the fore the urgent need to take further steps to deal with the situation comprehensively. We have already secured the release of all the 279 abducted students, hale and healthy. They have all been reunited with the members of their families. Following this development, I undertook a 4-day working visit to Abuja to brief Mr. President and other critical stakeholders on security as a fallout of my discussion with President Muhammadu Buhari and the Security Higher Command in Abuja. It was resolved that 6,000 additional troops are to be deployed to the state to complement the current effort by the security forces in the state. The troops will soon arrive in the state for their operation. We are grateful to the federal government under the leadership of President Muhammadu Buhari for its persistent support to state government to achieve this laudable, important subject of insecurity of the state. As you may recall, President Muhammadu Buhari has ordered the security forces to shoot on sight anyone found in possession of AK-47 without permission. You might also recall that Zamfara State has been declared by the National Security Council as a no-fly zone, in addition to banning of illegal mining activities in the state. Again, the President Commander-in-Chief of the Armed Forces of Nigeria has agreed to a time frame within which the recalcitrant bandit shall accept our peace truce and surrender their weapons to the government. As you are aware, the peace initiative of my administration has recorded a number of successful and successes, which include disarmament and the recovery of weapons from the repentant bandit, securing the release of hundreds of kidnapped persons, opening of market and resumption of other economic activities across the state, and reducing the wave of attacks and killing of our innocent people, most especially in the rural communities. Even though we are enjoying relative peace as a result of this dialogue and reconciliation program, many bandits have refused to key into the program and elected to sustain their attacks and other nefarious activities against our community. Government has equally observed that there is sabotage by some unscrupulous elements, both within and outside the state. It is also observed that informants are becoming rampant and their callous activities undetected due to some of our people's attitude of indifference. As a further push to bring to an end the activities of the recalcitrant bandits so as to bring lasting peace to the state, government has decided to take the following measures with immediate effect. The recalcitrant bandits have been given 2 months from today within which to embrace the peace process and surrender their weapons to the government.
All political actors are hereby strongly warned to desist from any act capable of endangering the state security, as security agencies have been directed to monitor the activities of all the political actors and take appropriate action against the violators. Traditional rulers and local government council sole administrators are hereby directed to always remain in their respective domain to monitor the influx of any suspicious characters. Conveyance of more than two persons on motorbike is hereby banned with immediate effect. Security agents are directed to arrest and arraign the violators of this order for prosecution. Government also prohibit the movement of motorbike in group in all the nook and crannies of the state. Security forces are hereby directed to ensure total compliance of this order. Government observed with dismay the persistence of the activities of some 'Yan Sa-Kai. Despite the banning of such vigilant group, this order still remains in place. While government appreciates the role being played by members of the press in our effort to bring lasting peace to our state, we have observed with great dismay the activity of some few media organizations in promoting fake news, causing psychological trauma and panic among our people. Government is therefore calling on such media organizations that publish or air news or opinion concerning the security situation in the state without proper cross-checking and balancing of their report before going to press to desist from such professional misconduct. Government is not unaware of some unscrupulous elements, particularly among the political class, who regularly sponsor some social media handlers to create various social media accounts, including cloning some reputable media organizations using them to publish fake news. Government will no longer tolerate such unethical conduct and will deal decisively with anyone found in this act. My dear people of Zamfara State, the primary responsibility of every government is to ensure and to secure the lives and property of the citizens. All the measures we are putting in place are with a view to securing our state and putting behind us the dark period of banditry and other related crime.
Masu kallon mu, barkamu da sake dawowa. Kamar yadda muka muku alkawari, dama mun ce idan mun dawo wannan ɓangare za mu ci gaba da inda muka dasa. Dama muna magana ne akan yaya za a yi jami'an tsaro su shawo kan wannan matsala, kamar yadda shi mai girma gwamna ya jawabi akai. To, mun magana da shi PPRO na 'yan sanda, yanzu kuma za mu koma ga jami'in hulɗar jama'a na civil defense. Alhaji Aminu, kai kuma za ka kara akan wannan bayani da akan harkar tsaro?
To, assalamu alaikum. Kamar yadda aka gabatar da kuma shi senior colleague na PPRO shi ya gabatar, shi sha'anin tsaro na cikin gida, tabbas akwai jagoranci na 'yan sanda, su ne shugabanni. Sannan kuma akwai sauran jami'an tsaro waɗanda suke wato aiki wato kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro domin ganin an cimma manufa guda, ita ce ta tabbatar da tsaro na rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar mutanen Najeriya. Kamar yadda muka sani, a civil defense an kafa ta domin ta kula da wasu ɓangarora waɗanda aka yi design ɗinta a kansu, waɗanda ake ce musu da Turanci core mandate, waɗanda suka haɗa da anti-vandalism, su agro rangers ɗin nan, provision of security information to wato manya-manyan jami'an tsaro, suna sharing intelligence information.
Wato suna tuntuɓar juna akan bayanai na sirri tsakaninsu.
Saboda kasan shi lamarin tsaro ba ka yi bai yiwuwa kana ko ina.
A bai yiwuwa.
Kamar yadda ake buƙatar su kansu wato civilians ya kasance cewa suna taimaka ma jami'an tsaro da bayanai, saboda jami'an tsaro ba su zama ta ko ina.
Wato farar hula su ma su riƙa taimakawa.
Farar hula su ma suna taimakawa.
Na'am.
To haka a civil defense suna ba da bayanan sirri ga sauran manyan jami'an tsaro Domin duba, tantancewa da kuma ɗaukan mataki. Akwai kuma wato sauran wato ayyuka waɗanda civil defense tana yi kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro, kamar yadda muna iya gani duk operation sun ga da aka gani cewa tare da jami'an civil defense ake yi, duk da bamu da number da za mu kai sauran, amma dai kana ganin akwai wannan fahimta da kuma aiki tare. Wannan duk manufa shine duk aikin da muke gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan tabbatar da tsaron ƙasa da 'yan ƙasa. A ko da yaushe a ƙoƙarin manyan mu suke, duk wani decision da za a ɗauka wanda zai kawo tsaro a cikin ƙasanmu Najeriya da kuma Zamfara da muke ciki, za ka ga manyan shugabannin gaba ɗaya suna haɗuwa suna hidda blueprint, wato wani tsari wanda gaba ɗaya za a bi shi bai ɗaya domin cimma manufar tsaro a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda mai girma gwamna ya bada, wato ya fitar da doka akan yadda yanayin mutane zai kasancewa a cikin wannan jiha domin ganin cewa an kai ƙarshen wato wannan matsala ta tsaro. Hukumar civil defense da sauran jami'an tsaro waɗanda suke taimakawa sauran jami'an tsaro da bayanai da kuma wato halartar wasu wurare domin tabbatar da tsaro da kuma kakkaɓe ayyukan ɓata gari. Akwai tanadin da ita kanta command ta yi domin tabbatar da cewa an samar da bayanai ma jami'an tsaro kamar yadda na yi bayani da farko, sannan kuma an shiga cikin al'umma, saboda mafi yawan mutanenmu suna zama ne a cikin al'umma kacokan, wato domin samo bayanai na sirrin nan da kuma tuntuɓa sauran shugabannin jami'an tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace. Kamar yadda muka sani, akwai operations da yawa da za ka ga cewa ana aiki bai ɗaya. To wannan aiki bai ɗaya ne ya ta'allaka akan cewa kowa yana aiki ne bisa ga tsarin da su shugabanni suka riga suka gabatar. Shi yasa ga aikin tsaro yana mana sauƙi, ba mu da wata hamayya tsakanin mu jami'an tsaro, duk abin da muke yi ɗaya ne. Za ka ga akwai operation da dama kamar yadda na gaya maka, irin su hadarin daji, su ga sunan Eagle Eye, za ka ga civil defense, police, soja, za ka ga Aiki kafaɗa da kafaɗa, saboda yanzu an kai wani matsayi wanda dole ne a yi aiki tsakani da Allah domin a tabbatar da cewa an cire Zamfara cikin wannan hali take ciki.
ana tare.
Ba wani wanda ke buƙatar cewa shi ya ɗauki ya yi suna a ce shi ya yi. A'a, burin mu gaba ɗai a cire jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya ta Saboda haka za ka ga muna aiki a cikin kwanciyar hankali, cikin fahimta, cikin shawarwari.
daga cikin wannan matsala ta tsaro.
Kullum shugabanninmu za ka ga tare suke.
Wato akwai jituwa dai tsakani kenan.
Kaga township patrol da ake yi, za ka ga akwai special joint task force, za ka ga ya haɗa da civil defense da police da army, sometimes ma za ka haɗa SS a ciki. Ko irin su na kwantaragi, irin su hadarin daji, irin sharan daji da sauransu.
Na ji duk Da haɗe dai ake
Sector ɗin nan za ka ga tare ake yi. Saboda haka duk wani bayani da zaka ji ya hito a bakin police, to haka a civil defense yake, babu canji. Zai iya magana a yawun civil defense, ni ma zai iya magana Saboda haka alhamdulillah muna da fahimta sosai.
magana a yawun police.
Illa dai yanzu abin da ke gaban mu shine ya kamata mu natsu saboda Allah, mu aje blame game.
Wato a bar zargi cewa ne bai kyau yawa.
Wannan wancan laifin wannan ne, laifin wancan ne. Wallahi dukkan muna da alhakin hidda Zamfara a cikin wannan kangi da take ciki. Mai girma gwamna na iya ƙoƙarin da yake yi. Ya kamata a ce duk yadda mutum yake ji ya tuna da cewa ba mu da wata jiha sai Zamfara.
Haka ne.
To duk wani abu da za ka yi wanda ba zai cire Zamfara gaba ba, ka sani wallahi rami ne kake haƙa ma kanka. To saboda haka mu aje blame game saboda Allah, mu zo mu taimaki system ɗin nan domin ya ci gaba, mu ma mu zauna lafiya, saboda babu al'ummar da za ta ci gaba in babu zaman lafiya. Kuma duk wani abu da kake so ka samu, idan ka zubar da jinin mutane, wallahi ka san ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka wannan tafiya da ake yi ya kamata a ba gwamnati haɗin kai, mutane kar su gaji. Mutanen Zamfara tabbas sun yi ƙoƙari, sun yi haƙuri, kuma sun ta taimaka wa jami'an tsaro da bayanai na sirri. Kuma alhamdulillah muna ƙare musu albishir cewa kamar yadda suka saba ba da bayanin nan asirinsu a rufe, za a ci gaba da rufe musu asirinsu ba tare da mutum ya ba da bayani kuma an dawo an cutar da shi akan bayanin da ya bayar ba. Mutane su ƙara haƙuri, su ƙara taimakawa, su zama suna da situational awareness. Duk wani abu da ya faru a kusa da kai, ka tabbatar da menene. Dama mafi yawa abin da yake samun matsala shine mu ɗauki komai ba komai ba. Abu ya zo a makwabci na, tunda ba ni ya zo ma ba, ba Sai ka mance da cewa zai ci makwabcinka ya tsallako taka katangar, tunda ya raba ku da kai da makwabtanka.
Ba abin da ya shafe ka. Gaskiya ne. Babu.
Sannan idan dan wani ya lalace, kai ma ya kamata ka kula.
A ƙasashen da suka ci gaba, kamar da muka sha faɗa, za ka ga cewa mahaifi na iya reporting akan halayen ɗanai wanda bai gamsu da su ba.
Haka ne.
Mata tana iya reporting ga hukuma akan halayen mijinta wanda bata gamsu da su ba.
Gaskiya ne.
Haka shi ma, saboda kishin ƙasa. Yanzu ya kamata mun kai dole, ko ba mu da kishin ƙasa, mun kai wani mataki na dole sai mun ɗauki kishin ƙasa mun sa
a cikin zuciyar mu ba.
Mu domin mu tsira da mutuncin mu da al'umma.
To alhamdulillah, PPRO, bari in sake da ɗazuna kana bayani na datse ka.
Gaskiya ne.
To abin da ke so in ji kuma yanzu shine, shin ana maganar tsaro, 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 shin muna da jami'ai da suka isa a yi wannan aiki da kuma kayan aiki?
To, alhamdulillahi, iya yawan da muke da shi a jihar Zamfara, ko daga 'yan sanda ne, ko daga civil defense ne, ko daga sojoji ne, ko daga air force ne, but abin da na sani, ba ainihi dalili ba ne mu ce ai ba mu da yawa, so don haka ba za mu iya kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba. Dole ne wannan yawan da muke da shi da kuma kayan da muke da su a hannunmu, da su dai ne muke ta ainihi faɗi tashi wajen ganin cewa mun gabatar da ayyukan da tsarin mulki ya aza mana na mu kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma shi ne muke yi. Saboda haka, duk da yake in 'yan sanda da sojoji in 20,000 aka karo a jihar Zamfara, ba su yi yawa ba, za su iya shigowa kuma kowa a bashi ainihi haƙƙi na ayyukan da zai gabatarwa. So amma mu yanzu ba wai ƙorafin cewa ba mu da yawa muke ba, ka gane? A'a, mu aikin da yake gabanmu na mu gudanar da shi, mu tabbatar da cewa an zauna lafiya, mu shi abin da a gabanmu. Amma kuma a koyaushe kuma muna maraba da ƙarin jami'an tsaron da za su shigo domin su tallafa mana, su tallafa ma al'ummar jihar Zamfara domin a tabbatar da cewa wannan ainihi ayyuka na tsaro ya ƙara inganta a jihar Zamfara. Kamar jawabin da mai daraja gwamna ya yi na cewa mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarnin ƙara yawan sojoji har 6,000 a nan. Kaga wannan abun alfahari ne, abun jin daɗi ne ga duk wani mai kishin jihar Zamfara, mai son jihar Zamfara ta zauna lafiya. Domin ko ba komi, zuwansu zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa, zai ƙara taimaka mana wajen ganin cewa wannan aikin da ake yi na samar da zaman lafiya ya ƙarfafa kuma ya samu nasara fiye da yadda ake tunani.
To alhamdulillah. To zan dawo ga DG, mun dan baka lokaci ka dan numfasa. To kamar da yadda na bashi magana, na tambaye shi akan maganar jami'an tsaro ko yawan su, kuma alhamdulillah ya yi bayani cewa ba wai yawan ne matsala ba, su suna da zuciyan su yi aikin nan. To yanzu za mu dawo akan shawara ne kuma yanzu. Mutanen gari ko kuma al'umma, wace shawara za ka ba su su tabbatar da cewa wannan abu an yi nasara a kai?
Na farko dai, su al'ummar gari, kira mu ne gare su su ci gaba da ba gwamnati cikakken goyon baya. Sannan duk wani wanda suka ga ɓata gurbi ne mai son ya kawo mu matsalar tsaro naƙasu da ake son a tabbatar da cewa kowa ya zauna idon shi biyu ya yi bacci har gari ya waye ya tashi, to su gaggauta kai rahoton shi a hukuma mafi kusa da su. Sannan su daina yadda da labarai na ƙanzon kurege.
Wato su riƙa bincike tukun.
Su riƙa bincike. Domin kamar yadda Muhammad Shehu ya yi magana, akwai labari da ya faru, abun ban kunya ne. Wani ya kira daga yankin Ɗan Sadau yana ba BBC rahoton cewa an kashe mutum 54, alhali ƙarya ne. Yana faɗin cewa yanzu haka ina cikin gari garinsu, kuma alhali ƙarya ne. Da aka gama rahoton muka yi complain, sai BBC suka yi tracking.
To sai aka ba kila
Sai aka ga ashe yana ma Ibadan.
Ibadan.
Saman kabu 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 yake, amma ya kira su yana ba BBC rahoto cewa ga cikin garin.
Yana ma ciki kenan ake abun shi kenan.
Yana cikin gari ake abu.
Allah shi kyauta.
Sannan abin da ya faru a Ruwan Tofa last week, ƙarya ce aka yada. Garin Ruwan Tofan ma, cikin garin Ruwan Tofa babu waya, baka iya kiran waya ka samu.
Ba service.
Ba service. Sai an fito gari. Amma wanda ya zo yana ba da rahoto ya ce ai ga ya cikin garin tsaye.
Amma yana kira daga garin ma.
Wai da garin yake kira.
Bayan kuma an san ba service a garin.
Ko ba service a garin.
Ba gaskiya kenan.
Sannan abu na uku kuma, Muhammad Shehu na ga ya rubutu akan wasu sun zo nan sun ce a cikin karamar hukumar mulki Kaura na Moda wai mutane sun fito suna zanga-zanga. Bidiyon cikin damina aka yi shi, ga damina, ga haki shar ko ina, wai kuma an ce shekaran jiya aka yi.
Kuma Shekara to.
Muna rani a nan Zamfara. To kira na ga al'umma, musamman abokanan aikin mu 'yan jarida, sai sun ba da gudunmuwa. Idan suka taimaka wajen roshe al'ummarsu, to suka taimaka wajen roshe al'ummarsu. Akwai developmental journalism da ake yanzu a duniya, wanda shine new face of journalism da ake yi.
Haka ne.
Wanda shi journalism ne ana yin shi ne domin kawo ma al'umma ci gaba, ba rusa al'umma ba.
Ci gaba.
Domin duk rahotannin da ake ta yi na yanzu ana yin su ne destructive journalism ne ake yi.
Na watsawa ne, ba na gyara ba kan.
Na rusa al'umma ne.
Gaskiya. Kuma ɓangaren journalism din ma akwai wani ma, sorry, ina na ce akwai wani ma da na gana peace journalism.
Peace
Tunda ni ma kana na yi course akan shi, peace journalism, na gani wanda shi ma kan shi na kawo zaman lafiya ne.
Kawo zaman lafiya.
Ma kullum a ce an yi kasa, an kashe wani, an yi wani ne ba.
So wa'annan mutane sai sun fahimta. Sannan masu hawa yanar gizo su daina don yan ₦1000 da za a baka da data ko ₦5,000 ka kashe mutum 100.
Subhanallah.
To ka diba consequences din.
Gaskiya akwai sakayya a gaba.
In wani ya rubuta ya ce maka kaza ne kaza ne, saboda baka san implication na sharing ba, karanta ka gane me ya rubuta.
Haka ne.
Mutum ne turo maka bidiyo ya ce an yi kaza, sai ka ce a ranka to ai kai posting.
Da kanshi ba.
Ko ka ba ɗayan ka su posting mana.
Gaskiya in dai da gaske ne.
Ai in gaskiya ne, akwai wanda ba son ɗan shi da ci gaba?
A babu, gaskiya.
Sai a ɗauki 'ya'yan talakawa ana ba su kuɗi da ₦1,000, 2,000, 5,000, a sa 'yan data, mutum ya ɗauki abu ya rosa al'umma gaba ɗaya.
To amma a ganin ka, sorry, a ganin ka me ke kawo haka nan? Ka ganin siyasa ce ko jahilci ne ko menene?
Wallahi mafi yawancin su adawa ce. Ai jahili baya iya rubutu.
Haka ne.
Amma adawa ce ta siyasa. Su tsaya su fahimci sha'anin tsaro ya wuce adawa. Domin akwai abun ban mamaki, wani abu da ya faru, muna tare da gwamna, 'yan jam'iyyar APC, gwamna ya fito daga ofis zai je gidan shi. Mun zo wajen gidan marigayi Sule Zurmi, akwai wani ofis na jam'iyyar APC a wurin. Ihu suka zo ga hanya suna yi, suna jubilating, suna rawa, suna murna wai an kama yara. To yaran da aka kama yaran Matawalle ne ko yaran mutanen jam'iyyar PDP ne kawai?
Na jama'a, kowa da kowa.
Shi shugaba ne, dole ya damu. Kuma babu da za a yi ta sa a kama mutane.
Babu.
Babu shugaba nagari wanda zai zauna ce ku yi kidnapping mutane na.
A babu.
Babu jami'in tsaron nagari wanda shugaba ne na tsaro ya ce ku je ku kame mutanen nan.
Babu gaskiya.
To sai mutane sun fahimci, sun bambance harkar tsaro, rayuwa da dukiyoyin al'umma daban, harkar siyasa daban. Domin waɗannan abubuwa da suke yi yanzu zaka ga har mun gane wasu wayanda za ka ga sai su yi amfani da logon BBC, sun buɗe shafuka sai su ce BBC ce, kuma alhali ba BBC
Kuma ba gaskiya ba, ta gaskiya ba ce ba.
Saharar nan, Sahara Reporters.
Sahara Reporters.
To mun detecting cewa Eh, akwai original guda tashi, amma muna da za ka ga Sahara, Sahara, Sahara an buɗe sun kai bakwai a nan Zamfara.
Na ta Sowore ko? Sahara, Sahara.
Wanda ana amfani da su ne domin bata al'umma da kuma nuna cewa akwai matsalar tsaro, wanda daga ƙarshe ƙarya ne. Da ƙarshe har a kai kafafen yaɗa labarai masu inganci, ka san idan labari ya ta tafiya, ya ta tafiya, Sai a canja.
A za a canja su, za a ta Canje canje sosai. Aikin jarida kenan dama, in dai labari ya fita so ɗaya, to kafin ya kai ga na ƙarshe za an can jujjuya shi da ƙari da rage.
Zai juyawa, a ta juya. To yanzu abin da gwamna ya ba da, ya ba da dokar cewa jami'an tsaro, duk wanda ya rubuta labarin ƙarya, kowaye shi, su kama shi, ya gaya masu inda ya samu labari.
Haka ne.
Kuma a hukunta shi, a kai shi gidan hukunci da ya kamata a yi mashi domin ya zama darasi ga wasu.
Haka ne.
Kuma ya yi ko cikin jawabin shi ya yi kira, ya ce babu dalilin da zai sa ɗan jarida ya zauna a gida ya kira waya. Ga ka'idar aikin mu, ranka daɗe, masani kake ga wannan ɓangare, na sani ka yi aiki da BBC, ka yi aiki da News Agency of Nigeria, sannan ka yi aiki da EFCC, duk na sani.
Kaje.
So masani kake a wannan ɓangare. Babu inda dokar aiki ta ce ka je ka zauna ka ɗauki waya ka kira wani ka ce baka labari.
Field work ne kamar da ake cewa.
Field work, inda zaka tabbatar ne. To inda kake so confirmation kake kiran jami'in hulɗa da jama'a ya tabbatar maka da abu.
Haka ne ko ba haka
Haka ne ko ba haka bane. In ba haka bane, baka nashi bashin.
Gaskiya ne.
Amma za a koma a ta ɗaukar wayoyi ana kiran mutane suna faɗin ƙarya. So mutane su ma kula, yanzu gwamnati ta ɗauki mataki kan wayoyin ma da ake kira. In mutum ya kira waya ya ba da labari, gwamnati za ta gane daga ina ya kira wayan.
To ya yi kyau haka.
Domin akwai
Tracking za a kenan.
Akwai abubuwan tsaro da aka kawo suna nan, wanda ba nan ba za a faɗi bayanan cikakke ba, Amma dai mutane su kiyaye.
Ba dalili ai. Haka ne.
So mai girma gwamna yana iya yin shi na ganin wannan jiha ta zauna lafiya, domin ko da ya shigo, mafi akasarin hanyoyin jihar Zamfara ba sa biyuwa, hanya ɗaya ce ke iya biyuwa. Amma cikin iyawar Allah, yau babu hanya ɗaya ta jihar Zamfara da zaka biyo ka ce ba ta biyuwa.
Haka ne.
Sannan duka kasuwannin, ko da ya shigo, kasuwa biyar ce kawai ke buɗe wadda ke ci. Duk sauran kasuwannin jihar Zamfara a rufe suke. Amma yau Allah cikin iyawar shi ya kawo sauƙi. Sannan kuma an shi makamayya da yawa daga hannun mutanen nan, wanda hatta an so irin AA, anti aircraft wadda bindiga ce ta halbin jirgi.
Jirgin sama. To.
So duka an karɓo su. To al'umma su ci gaba da addu'a da ba da goyon baya, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya bamu nasara. Amma dai iyaye su kiyaye yaransu kuma su ba yaran su kariya.
To alhamdulillah, DG, wannan bayani ya yi kyau. Sai dai kuma da na so mu ƙara bayanai daga su jami'an tsaro, sai dai ga alama ana gwada mu cewa lokaci yayi. Saboda haka, a madadin waɗannan manyan baƙi nawu, ko kuma namu zan ce, a ita wannan gidan talabijin mai suna SBTV, wato Standard Voice Television da ke a nan Zamfara, ko kuma Gusau zan ce, to muna ma mutanen nan ko kuma bakinmu a jin daɗin cewa sun zo sun taya mu wannan fiyar da muka da su, kuma sun cikakken bayani domin faɗakar da kan mutanen Zamfara ko kuma al'ummar Zamfara, ba wai garin Gusau kaɗai ba, jiha gaba ɗaya da kuma har ƙasa baki ɗaya. Duk wanda ya ga wannan abu zai ga cewa ga bayanin da gwamna ya yi, ga kuma fashin baki da wannan manyan baki namu suka yi. Saboda haka da fatan Allah sa wannan ya zama na wata izina ce ga za mu samu kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin musamman wanda muka gabatar domin yin tattaunawa akan jawabi da gwamna na wannan jiha tamu, wato jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya gabatar a jiya kenan akan harkokin tsaro ko kuma abin da ke addabar tsaro a wannan jiha tamu. A cikin waɗanda muka tattauna da su a wannan zama namu akwai babban darakta a ofishin shi gwamna mai girma, wato wanda shi ne ke fama da ko kuma ke kula da hulɗar wayar da kan jama'a na jihar tamu, Malam Yusuf Idris Gusau, sai kuma babban jami'i na hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, wato Malam SP Muhammad Shehu. Sannan kuma sai babban jami'i shi ma na hulɗa da jama'a akan hukumar tsaro ta farin kaya, wato Civil Defense Corps, Malam Aminu Ismail Maru. A madadinsu, ni Ibrahim Balarabe da na gabatar ke cewa mu zama lafiya sai wani lokaci.